Wannan haka Rasulullahi ya tabbatar mana.
Masha Allah. Dr. Ahmad Ali Kofar Na Isa, lallai bayanan naka suna da yawa. Kuma kamar yadda kai mana bayani cewa a nan jihar Kano ma akwai matattara ta aljanu.
Gurare gurare ga suna.
Sai kai magana musamman babban mayanka ta jihar Kano, wato Abbatuwa.
Abbatuwa sosai kuwa.
Da take nan wurin Ƙofar Mazugal ko?
Ƙwarai, nan je ƙwarai da gaske.
Amma abin da na ban gane ba, kace suna shan jini.
Eh.
To su a yanayin abincin su kenan ko kuma dai suna da wani abinci?
A to ai shi Abincin da aljani yake ci guda biyar ne. Abincinsu na farko jini.
Kowane irin aljani? Har ita uwar ɗakin ka?
Kowanne aljani. Har gaba ɗaya, har matata ma zuwa nake siyon kawo mata.
To fa.
Jini, ɓargo, sai zuma, sai kuma nau'i na ɓangaren nono kamar madara. To wannan suna amfani da su, sai turare. To shine abincin aljani.
To da kyau fa.
In ya canja daga wannan, to kuma ba ilimin aka zo da shi ba, son zuciya.
To amma kuna iya shiga tsakanin mutane da aljanu ko mutane su yi musu laifi, tunda mu ba ma iya ganin su, su ne suke ganin mu, kuma ga su a cikin guri ɗaya ake mu'amala. To yaya kuke iya gane cewa mutane sun taɓa aljanu ko kuma su aljanu sun taɓa mutane?
Yanzu ni kamar ni yadda ni nake a nan, su aljanin sun naɗa ni, ni ne wakilinsu a nan Najeriya.
Da kyau.
Duk wannan yi musu laifi ni za a kawo ƙara. Sannan kuma ko sati ba a yi ba, akwai matar da take an mata aure, zaman ya gagara, sai aka bugo ta, sai aljanin da kansa ya ce, "To ku zo mu je Ƙofar Mata." Sai ga ta a cikin yanayin aljanin suka to da yan uwanta. An yi sallar Juma'a nan fa, wannan Juma'a da ta wuce, sai na zo na ce, "Salamu alaikum." Sai ya ce, "Ai ni ba a min sallama." Na ce, "A to dan mama ne ko ku abba ko kuturu?" Sai ce shi dan mama ne. Na ce, "Arne dan arniya, shagiya kai kuka, ba ka sallah ba ka salati." Ina nan ya kyalkyale da dariya, ya ce, "Ai zuwa muka yi mu gaishe ka." Na ce, "To wannan me ya haɗa ka da ita?" Sai ce ya zo zai wuce ne a sama, sai ganta ta yi ado, ta yi adon fulawa, kuma ta bar jikinta a tuɓe, ta yi kitsanta ya fito sarari, shine izo ta shafe ta. Sai na ce, "To abin da nake so da kai a matsayina na wakilin ku a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, to ka je ka tafi ka rabu da ita." Yace shi yana son ta. Nace, "Ka hakura ka canja da wata, in kuma ka ki zan haɗa ka da sarkin aljanu Suleiman ya hukunta ka." Yace to ya hakura. A nan ba magani ba komai, sai ta faɗi ta bacci minti 5, nace ku tafi ku tafi, shikenan an gama, ciwo ya warke. Allah ƙara daraja.
Masha Allah. Eh, madalla.
To kawo ko nan Ai an shiga tsakani kuma da abubuwa na daidai gwargwado.
Kayi wannan. To abin da ban gane ba.
To.
Kai yanzu ka auri aljana.
Sosai kuwa.
To yanzu su aljanun idan sun ga suna so, kana iya zama wakilin su kamar su ga mace suna so a nan?
Sosai kuwa. A yanzu haka ma Yadda za a yi, ita matar zan ƙoƙari shi aljanin ya zo a namiji, ta zo nan Ƙofar Mata ta same ni, sai izanto cewar in ta ga tana son sa, surar ta yi masa, shikenan sai su zo haɗa ni yanzu zama wakilin aljanna, ita kuma ta nemi waliyanta, sai a zo a bikin aure.
To ya za ka wurin nema musu auren?
Da al'adunmu na shari'ar na musulunci da su za a yi hidimar aure, tunda ba ita ce za ta aure aljani ba, aljanin ne zai aure ta, sai a ɗaura musu aure. To amma aka ɗaura auren nan kuma za ta yi zagaye-zagaye, kuma dole harkar magani sai ta yi magani, tunda yanzu a ta ni magunguna na kaso 10 tara aljani ne suke kamu.
Insha Allah. To yanzu dakta, kamar yanzu ni ma sai na ce ina so na sami yar budurwa aljana.
Eh, to ka ji yadda abin
To yanzu ta yaya zan iya ganin ta kuma har aure ya yiwu, kamar yadda dakta gashi yana da
Akwai addu'o'i na Alkur'ani, su zan baka misali. Ka je ka yi su, kamar misali ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqdaris samawati cikin suratul Rahmani in zuwa ila ayati. To kana yin wannan lazimin za ta zo ta dan bubbuga ka, tana farkawa sai ta ce, "To gani na zo."
A tsakar dare?
A to da yaushe za ta zo maka?
To fa.
Eh, ba ni cutarwa bace, ai soyayya ce. Da yake nan kaga tai maka, sai a shirya manzancen so, ita ga abin da take so, ga dokokin ka, kuna soyayya ku, kuna haka kuna haka, har wata ma ta ce, "To zo mu je wajen iyaye na ka gani." Kuma za ka iya zuwa ba, sai ku zo nan, sai in haɗa ku sai a wannan aure.
Allah ya taimaki dakta.
Allah ƙara lafiya.
To masha Allah, daga cikin mu dawo gabar magunguna. A wannan shagon naka gashi mun shigo cikin shago haka.
Haka ne.
Gashi nan kuma alhamdulillah a nan ake ba da magunguna.
Magunguna ga su a buhu-buhu ake Gaskiya ne.
To wai wasu irin magunguna kuke bayarwa da wasu irin kuma cututtuka kuke magani?
To, mu nan arewacin Najeriya da sauran Afirka, cutukanmu sun fi yawa akan cutuka guda 12. Muna da matsalar ciwo na sanyi, ciwon basir, ciwon shawara, ciwon raunin al'aura, sai ɓangaren ciwo na ƙwarsa, sai na hawan jini, sai kuma ɓangaren ciwo na ɓangaren mata sukan samu irin fibroid ɗin nan, tsiron mahaifa. To duk waɗannan cutuka ana samun ɓangaren su, sai kuma nau'i na ciwon haƙori da ɓangare na suga da ɓangare na ciwon zuciya. To duk waɗannan akan samu, mukan yi ƙoƙari iya ƙwarewarmu Tunda shi abin da ake so da mai magani, duk inda aka ce ga patient 10 sun zo, mara lafiya mutum 10, to a samu takwas ko bakwai sun warke, to wannan gurin mai maganin yayi. Amma ba cewa kowa sai ya warke ba ne, wannan mai warkarwa Allah ne. Mu kawai aikin mu mu dora.
To, ka bayyana magunguna da dama wanda kusan a nan kake bayar da su.
Haka ne.
Kuma to kasancewarka wannan hamshaki wanda kuma ka kasance kana da sarauta ta gargajiya, musamman abin da ya shafi
Almajiri dai. Ai Rasulullah ya ce man qala ana falaysa huwa.
To, an ne na ce.
To Allah ya sa.
Yau wato kuma gashi har ana ma da kula da abin da shafi ilimin taurari.
Allah ya kara sutura. Haka ne.
To, abin da nake so ku yi magana, wani sa'in zaka ga akan titi haka masu motoci ko masu wasu magungunan suna ta tallata wasu magunguna wanda mutane suna ta korafi a kai. A matsayinku na ƙungiya wacce take kula da wannan, wani irin mataki kuke ɗauka akan irin wannan mutane?
Eh, to ni a nawa zaman da na yi abubuwa uku ne. Na farko, na nemi masu maganin gargajiya na namu na jihar Kano, an yi musu rijista, an samu mutum 58,000. A cikin 58,000, wani abun damuwa, tsintsan 'yan jihar Kano su 20,000 ne. Wancan 28,000 ba 'yan jihar Kano ba ne. Sannan kuma masana maganin su ne 'yan jihar Kano, su kuma waɗannan neman abinci suka zo. To kuma na tayi na tafi, akwai ofishin mai bai gwamna shawara na wancan lokaci, ana kiransa Haruna Ibn Sina, wanda aka mai da shi Hizba yanzu. Na je na sanar da shi, ce za a duba. To har zuwa shekara 2 dai Allah bai nufa an duba ba. Aka zanto a matsayina na mai sarauta na tafi fada mai martaba sarkin Kano, shi ma na kai masa a ofishin mai girma Galadiman Kano a Abbas Sunusi, ya haɗa mu da abokin zama aka tattauna. To shi ma ba a yi wani abu akan wannan ba. Sannan ya kasance sai na ce to ya kamata ni ma in koma nemi izini in faɗo akan wani nake tare da gwamnati. A yanzu haka ma na tura takarduna, in Allah ya sa na zama wannan kujerar SA na same ta, to ni ba abin da zan yi illa akan hana wannan tallace-tallace da batsa. Lalle ne sai an daina yin sa a jihar Kano. Wannan shine kuma zalunta mutane a magani an daina.
To, mun gode.
Insha Allah.
Game da magungunan da ka faɗa, kusan ka jiro magunguna da yawa.
To.
Kuma ka ce ofis ɗinka a nan yake, wanda muka zo muka samu a nan Ƙofar Mata.
Ƙofar Mata. Kusa da Murna.
Kuma watakila ga mai neman buƙatar ko ƙarin bayani zai iya tuntuɓa ka a
Akwai lambobin waya ta guda biyu. Ɗaya 08059084449. Sai waya ta biyu ita kuma 08050454413. To waɗannan su ne lambobin da za a buga a same ni. In kuma maimaitawa: 08059084449, sai kuma 08050454413. To da waɗannan za a same ni kullum, ba wannan zai ɗaga sai ni.
Na'am. To, duka-duka masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Taurarin Afirka, inda kuka gan mu a nan jihar Kano, kuma muka tattauna da Dr. Ahmad Ali Kofar Na'isa, wanda yana ɗaya daga cikin jagorori na ƙungiyoyin masu magani, kuma shine shugaban misali ko kuma a ƙungiyar bayar da magani ta nan jihar Kano wadda aka fi sani Herbal Medicine Center, kuma ya yi magana akan magunguna sosai. Ina fata kuma mutane sun daɗin wannan shirin namu. A kodayaushe suna na Rabi Muhammad Abu Hidaya, amma kafin mu sallama za mu roƙi shi babban bakon namu ya sallama da masu kallon mu. Dakta, sai a sallama.
Jama'a, ina godiya, kuma Allah ya saka ga kuma wannan ma'aikata ta wannan gidan talabijin, su ma ina godiya da su da suka duba suka ga ya kamata a shigo da ni jama'a su san ni. Allah ya ƙara musu ɗaukaka kuma ya raba su da sharrin masu sharri. Godiya nake. Salamu alaikum.
To, mu kasance tare da ku a cikin wani sabon shirin namu na Taurarin Afirka. Sai wani jima.